Sashin Hausa na BBC ke magana a kan mita 19 da 25 da kuma a wasu tashoshin FM a wasu ƙasashe na Afirka. Masu saurare, Assalamu alaikum, Umaima Sani Abdulmumin ke fatan kun wani lafiya. A cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji manyan jami'an diplomasiya da na agaji daga sassa daban-daban na duniya na ci gaba da gudanar da taro a London a ƙoƙarin lalubo hanyar kawo ƙarshen yaƙin basasar Sudan da ya cika shekara 2. A wani ɓangare kuma, sojojin Sudan ɗin sun ce sun tarwatsa matsugunar mayaƙan RSF da ke wajen El Fasher, babban birnin arewacin Darfur. To ko na hali sauran manyan garuruwan ƙasar ke ciki?
Manyan garuruwa irin su Kosti, Rabak, Amurwaba, Sinja, Nar da kuma Ubayi da garin Amnema da suka kama, kasa a wannan guraren ana ganin cewa an ci ƙarfin su.
A Najeriya kuma, ɓangaren Atiku Abubakar na babban jam'iyyar hamayya ta PDP sun ce ba gudu ba ja da baya wajen yin haɗaka da wasu jam'iyyu.
Sai za mu mai da hankali akan abin da yake gabanmu wanda ganin tabbatar da wannan haɗaka, kuma ina mai tabbatar maka wannan kalamai nasu ba zai kashe mana gwiwa ba. Wannan batu na haɗaka, ina mai tabbatar maka tsari ne na al'ummar Najeriya.
Za kuma mu ji abin da masana ke cewa sakamakon yadda matsalar satan yara ke yawaita a jihohi daban-daban na Najeriya. Amma duka sai bayan Aisha Sharif ta gabatar da labaran duniya.
Sojojin Sudan sun ce sun tarwatsa matsugunar mayaƙan RSF da ke wajen El Fashir, babban birnin arewacin Darfur. Dubban mutane ne suka tsere wa sansanin 'yan gudun hijira na Zamzam, wanda dakarun RSF ɗin suka ƙwace iko a ranar Lahadi. Akwai damuwar da ake nunawa a game da halin ayyukan jin kai a waje wato a waje na ƙarshe da dakarun suke a Darfur. Ƙungiyar likitocin agaji ta Medecins Sans Frontières ta ce dubban mutanen da suka bar sansanin na Zamzam sun yi tafiyar kilomita 70 da kafa zuwa garin Tawila.
These are children and women that were already pretty weakened because a famine was declared.
Wakiliyar BBC ta ce akwai mata da yara da tuni suka kasance a galabaice saboda tuni aka ayyana yunwa a sansanin na Zamzam a watan Agustan bara. Wani taro da aka gudanar a London ya yi kira da a gaggauta tsagaita wuta a Sudan. Faransa ta kori wasu jami'ai 'yan ƙasar Algeria 12 tare da yi wa jakadanta na ƙasar kiranye. Matakin ya biyo bayan matakin Algeria da ta ɗauka a jiya Litinin da kori ma'aikatanta da ke ofishin jakadancinta a Algeria, abin da ya ƙara samun rashin fahimta a tsakanin ƙasashen biyu. Dangantaka tsakanin Faransa da Algeria ta fara tsami tun a bara, sakamakon goyon bayan da Morocco ta wato sakamakon goyon bayan Morocco da Faransa ta yi kan wani yanki da suke faɗa a kai da ke yammacin Sahara. Wata kotu a Peru ta yanke wa tsohon shugaban ƙasar Ollanta Humala hukuncin zaman gidan yari na shekaru 15 saboda laifin halasta kuɗin haram. Humala mai da mai ɗakinsa an same su da laifin karɓar miliyoyin daloli daga wajen wani kamfanin gine-gine na Brazil, inda ya yi amfani da kuɗin wajen yaƙin neman zaɓensa a shekarar 2006 da kuma 2011. Ma'auratan, wanda 'yan jam'iyyar Peruvian Nationalist Party ne, an shafe shekaru 10 na gudanar da bincike a kansu, wanda hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Brazil ta gudanar. Ana kyautata tsammanin Humala zai yi zaman gidan yaro ne a wani gidan yaro na musamman da aka gina, wanda tuni yanzu haka akwai tsofaffin shugabannin ƙasar biyu a cikinsa. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Lauyoyin sashen shari'a na Amurka sun bayyana gaban kotu domin bayar da ƙarin bayani akan shari'ar da ake yi wa mutumin nan da aka mayar El Salvador. A makon da ya gabata ne kotun kolin ƙasar ta yanke hukuncin cewa dole gwamnati ta dawo da Kilmar Abrego Garcia, wanda aka tura zuwa gidan yara El Salvador, duk da umarnin da wata kotu ta bayar kan cewa ƙyale shi ci gaba da zama a Amurka. Har kawo yanzu Mr. Trump bai bayyana cewa ko zai shirya yadda za a dawo da Mr. Garcia ba. Fada gwamnatin Amurka dai ta yi zargin cewa mutumin na daga cikin mambobin ƙungiyar 'yan daba. Hamas ta ce ba ta sake jin ɗuriyar mayakanta da ke tsarar da Edan Alexander, wani ba Amurke ɗan ƙasar Isra'ila da ake riƙe da shi ba. Mai magana da yawun mayaƙan na Hamas ya ce tun bayan da Isra'ila ta kai hari ta sama wanda aka kai a wato wanda aka kai wajen da ake tsare da mutumin, ba su ƙara jin ɗuriyar mayaƙan nata ba. Mr. Alexander ya bayyana cikin wasu faifan bidiyo biyu da Hamas ta wallafa, inda aka gan shi cikin mawuyacin yanayi. Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ziyarci dakarunsa da ke Gaza a yayin da Isra'ila ke ci gaba da lugudan wuta kan 'yan Hamas. Mr. Netanyahu ya lashe takobin ci gaba da yaƙi da Hamas.
Ya ce na zo nan tare da ministan tsaro na da kwamandojin rundunar sojin Isra'ila da mayaƙanmu da kuma sojojinmu na kota kwana suna aiki sosai a zirin Gaza. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaishe ki Aisha Sharif Baffa. To za mu soma rahotannin ne daga Sudan, inda manyan jami'an diplomasiya da na agaji daga sassa daban-daban na duniya ke gudanar da taro a London a ƙoƙarin lalubo hanyar kawo ƙarshen yaƙin basasar Sudan ɗin. Mayaƙan RSF sun girke dakaransu a ƙoƙarin ƙaddamar da gagarumin hari a birnin El Fasher, kamar yadda aka gani a hotunan tauraron ɗan Adam. Wannan na zuwa ne bayan jerin hare-hare da suka riƙa kai wa sansanin Zamzam, sansani mafi girma da 'yan gudun hijira ke mafaka a Sudan. Ga rahoton Zulaiha Abubakar.
Bincike na baya-bayan nan da cibiyar binciken cin zarafin 'yan adam ta Yale HRL ta yi, ya gano yadda dakarun RSF suka karɓe ikon Zamzam a ranar 13 ga watan Afrilu, da kuma wasu hotunan tauraron ɗan adam da aka ɗauka ranar 11 ga watan, waɗanda suka nuna aƙalla motoci 200 da aka ɗora wa makamai suna shiga sansanin. Binciken ya bayyana cewar akwai yiwuwar an girke motocin don su kai wa birnin Alfashar hari. RSF na lugudan wuta a yammacin Alfashar ta harba sama da atilari 30 yankunan fararen hula da asubar wannan rana. Wasu hotuna da ƙungiyar gamayyar hukumomin kare haƙƙin 'yan adam a Darfur ta watsa a shafukan sada zumunta sun nuna yadda aka baiwa haɗin gwiwar dakaru umarni a El Fasher, inda ake sa ran za su fafata da dakarun RSF. Ana sa ran duk wata arangama a waje ko cikin birnin za ta jikkata fararen hula da dama. Manyan wakilai da jami'an agaji daga ƙasashen duniya ne za su gana don lalubo hanyoyin kawo ƙarshen mummunan yaƙin a Sudan. Birtaniya da Jamus da Faransa da Ƙungiyar Tarayyar Turai da kuma Ƙungiyar Tarayyar Afirka ne suka shirya taron na kwana guda. Babban jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi gargaɗin cewa watsi da miliyoyin 'yan gudun hijira a Sudan zai haifar da mummunan sakamako. Filippo Grandi ya ce shekaru 2 na yaƙi sun ƙirƙiri matsalar jin ƙai mai muni a duniya. An kashe dubban mutane yayin da aka samu rahotannin fyaɗe da kisan ƙare dangi. Waɗanda suka halarci taron sun haɗa da ministoci 14 daga ƙasashe 14 da suka haɗa da Saudiyya da Amurka da wakilan Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma sauran hukumomin duniya.
To madalla, a gaishe ki Zulaiha Abubakar. To domin jin ƙarin bayani game da halin da ake ciki yanzu haka kan har-haren da dakaran RSF ke kai wa gefe-gefen birnin El Fashar, Abdulsalam Ibrahim Ahmad ya tuntuɓi Salman Alfarisi, wani tsohon ɗan jarida da ke ƙasar ta Sudan, wanda ya fara da bayyana irin yadda dakarun ke ƙara dannawa wasu garuruwa da ke gefen birnin.
Halin da ake ciki, za a iya cewa dai kamar yadda su dama suka bayyana, suna cewa wannan karan shine za a yi ta kare. Ko sun yi nasara ko an yi nasara akan su gabaki ɗaya, sun ce in ba su yi nasara a wannan karan ba to za su yi suranda haƙura da shiga cikin garin. To kaga kuma har da suka kaddamar da kuma irin nuna abin da suka nuna mana, sun samu miyagun makamai wanda har suna saka ko jirgin sama, kuma tun ma da aka fara din shekaran jiya babu wani jirgin sama da ya yi ƙoƙarin ya zuba musu wuta ba tare da sun mako shi ba, tunda sun harbo jiragen yaƙi guda huɗu. To kaga kenan dai abin da suke faɗa da alama suna da wani shiri ne wanda Bahaushe ke cewa in ka ji makaho ya ce ai wasan jifa to ya ka dutse.
To da alamun suna samun nasara kenan?
Eh, suna samu. Abin da yasa na ce maka suna samu, tunda ni dai ina tuntuɓar kowane sashi. Gwamnati suna nuna min cewa suna ja baya, suna komawa daga baya wai, amma dabara ce ta yaƙi, in ji dakarun gwamnati. Su kuma wa'annan da kansu suna ce mana mu muna nusawa kuma muna harbin su kuma muna kashe su. Kuma irin hotunan da suka nuna mana na bidiyon da na kalle su da sauransu, zahiri ga sojojin gwamnati nan ƙwaya ƙwaya akan hanya suna je suna harbewa, har da ma wasu sun tsere sun bar motocinsu na yaƙi.
To yanzu ya ƙarfin dannawar su dakarun RSF zuwa wannan gari na El Fasher?
Dakarunsu suna da ƙarfi matuƙa, tunda su kansu gwamnatin sun sa mana cewa sun yi musu bazata, sun shammace su, sun shigo musu da irin miyagun makaman da su ba a tanadar musu domin su kare kansu ba. Akwai wanda daga cikin jami'in gwamnati ya gaya min wannan. Tunda yin da suke yanzu a ce za a mai wa tashin hankali ne, ganin cewa in za a yi nasara akan su sai dai in za a zo da jirgin sama ne, to kuma kowane jirgin sama yanzu suna mako shi, babu dama ma yanzu jirgin sama ma ya yi bisa ta wannan wajen. Kuma suna samun ɗauki daga jihohin da suka kama irin su Niyala da Bi'in da kuma Zalingei da Jinaina, suna samun ɗauki irin ƙabilun Larabawan su na su Zega ɗin, suna tafiya suna zuwa can.
Suna kai musu ɗauki, kuma kasan daga wannan wajen ne ake zargin cewa ana shigar musu da makamai daga ƙasashen waje.
To daga bayanan da ka samu yanzu, a daidai ina suke su dakarun RSF?
Haka da ɗan mintuna kafin mu fara magana da kai suna Dungula. Dungula kuma wani ɗan ƙaramin ƙauye ne ɗan ƙarami wanda daga shi sai gate wanda ake yin binciken kayan mutane idan za ka shiga. Kuma sun tabbatar cewa babu ma dakarun gwamnati nan gurin, sun kauce sun ba su guri. Sai dai kilomita 7 dai ya rage masa daga wannan Dungula zuwa fadar gwamna Arko Mannawi da ke cikin garin Fashin.
To ya wani hali kuma ake ciki a sauran wasu manyan garuruwan ita Sudan?
Manyan garuruwa irin su Kosti, Rabak, Amurwaba, Sinja, Innar da kuma Ubayi da garin Amsnema da suka kama, kasa a wannan guraren ana ganin cewa an ci ƙarfin su, an kore su da jiragen sama da sauran abubuwa. Su da taron RSF su aka kora a wannan lokacin, an fi ƙarfin su a wannan gurin, an kore su sun bar gurin in yamma, kuma sun haɗa ƙarfin su a guri guda wajen ƙoƙarin karɓan garin El Fashir.
So yanzu a iya cewa waɗannan garuruwa da ka bayyana suna ƙarƙashin ikon gwamnati kenan?
Duk waɗannan garuruwa suna ƙarƙashin ikon gwamnati gabaki ɗaya, gwamnati ta karɓe su, mun tabbata, kuma su ma sun gaya mana wannan.
To yanzu wani ɓangare ke samun galaba kenan?
Ba za a tabbatar da ƙarshen galaba ba har sai an yi zira zuwa jibi, inda daga gobe zuwa jibi ne za a tabbatar da cewa yawwa wane ne ya nasara, wane ne bai yi ba.
Salman Alfarisi kenan, wani tsohon ɗan jarida da ke ƙasar Sudan. To a Najeriya, ɓangaren Atiku Abubakar na babbar jam'iyyar hamayya ta PDP sun ce ba gudu ba ja da baya wajen yin haɗaka da wasu jam'iyyu. Wannan na zuwa ne bayan da gwamnonin PDP suka yi nisanta kansu daga yunkurin haɗaka tsakanin jam'iyyarsu da wasu jam'iyyun siyasa. Abdulrashid Shehu Uba Sharaɗa, mai taimakawa Atiku Abubakar ne kan harkokin yaɗa labarai, ya ce sana a hankali gwamnonin PDP za su gane tsarin da suke ƙoƙarin yi don kawar da jam'iyyar APC a shekara ta 2027 daga mulki. Ga ƙarin bayani da yawa Zahraddeen Lawan.
Wannan kalamai na gwamnonin jam'iyyar PDP ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad bai zo mana da wani bazata ba, kuma ina mai tabbatar maka wannan ba wai yana nufin ra'ayi ne na dukkanin al'umma ko kuma dukkanin 'yan jam'iyyar PDP ba. Akwai waɗanda ba su da wannan ra'ayi, kuma su gwamnoni ne waɗanda suna da ƙwarai muhimmanci a ɓangaren wato masu ruwa da tsaki na wannan jam'iyya. Kuma wani abu ne wanda suka bayyana mana ko kuma suka haska, wanda yana mai tabbatar maka tafiya ce wadda a yanzu ake kan tattaunawa, ake kan wato tsatsarawa. Tabbas za a ringa samun ƙalubale da kuma wato wasu kurakurai, musamman a tafiya wadda ake kai ta nasara. Wannan kalamai na wato gwamnonin PDP abu ne da ya kara mana ƙarfin gwiwa, kuma za mu kara zama mu duba domin ganin cewa an samu mafita tare da yin abin da ya dace.
Kenan duk da cewa gwamnonin PDP sun ce ba sa goyon bayan wannan maja, wato ko wannan haɗaka, shi Atiku kenan zai gaban kansa ya ci gaba da wannan fafutuka ta samun haɗaka daga wasu jam'iyyu ɗin?
Kwarai da gaske za mu mai da hankali akan abin da yake gabanmu wanda ganin tabbatar da wannan haɗaka, wanda kuma yana mai tabbatar maka nan da ba da jimawa ba al'ummar Najeriya za su ga irin wato tsarin da aka ɗauko na ceto su daga halin da suke ciki a yanzu. Kuma ina mai tabbatar maka wannan kalamai nasu ba zai kashe mana gwiwa ba. Wannan batu na haɗaka, ina mai tabbatar maka tsari ne na al'ummar Najeriya domin ceto su daga hannun jam'iyyar APC ƙarƙashin mulkin Bola Tinubu.
Ita wannan haɗaka zai kasance PDP ta narke a cikin wasu jam'iyyu ne, ko kuwa wasu jam'iyyu su narke a cikin PDP, ko kuwa yaya tsarin haɗaka zai kasance?
A'a, babu wata jam'iyya da za ta narke a cikin wata jam'iyya. Shine wani abu ma ɗaya daga cikin wanda da al'umma ko kuma musamman waɗannan gwamnoni a kalamansu ma watakila ba su fahimta ba, saboda suna ganin cewa ba a ja su a ciki ba ko kuma ba a ja su a yayin haifar da wannan tafiya ba a yanzu. Kamar da na faɗa maka, tafiya ce da yanzu ake kan wato buɗe ta, kuma za a kai ga lokacin da su ma za a ja su a jiki. Wannan magana da kake ba magana ake na narkar da jam'iyya ba, magana ake ta haɗe kai na wato manya-manyan wato jam'iyyun hamayya, musamman jagororinsu ko kuma 'yan takarkarinsu, domin su mara wa ɗan takara guda ɗaya baya wanda suke ganin cewa shine wanda zai kai gaci.
Rahotanni sun ambato Bode George na cewa idan aka baiwa Atiku takara a jam'iyyar PDP, to akwai yiwuwar jam'iyyar ba za ta yi nasara ba. Baka ga irin waɗannan ƙalubale za su yi wa shi Atikun yawa?
A lallai wannan kalamai na Bode George babu wani sabon abu a ciki, domin a baya ma ya sha yin irin waɗannan kalamai kuma muka ƙare a matakin nasara. To ina mai tabbatar maka da kalamansa da babu kalamansa, mu a wurin ma da shi kalaman da babu kusan ɗaya ne, domin yana da ra'ayinsa a matsayinsa na ɗan Najeriya kuma yana da ra'ayinsa a matsayinsa na ɗan jam'iyya. Ba yana nufin kuma shine mataki na kowa ko kuma waɗanda suke da rinjaye ba. So ina mai tabbatar maka ba zai kashe mana gwiwa ba. Yanzu ba ma magana takara ake ba, ana magana ne na yadda za a seta tsarin da zai ceto al'umma wannan ƙasa.
Abdulrashid Shehu Uba Sharaɗa kenan mai taimakawa Atiku Abubakar kan harkokin yaɗa labarai. Kuma da haka agogo muke cewa ƙarfe 9 saura kwata a Najeriya da Nijar, 8 saura kwata agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba cikin shirin za mu sake koma batun siyasa a jihar Rivers a Najeriya, amma yanzu bari mu yada zango ko in ci bari mai da hankali kan batun matsalar satan yara. Inda sakamakon yadda matsalar satan yara ke yawaita a jihohi daban-daban na Najeriya, masana sun ce akwai buƙatar al'umma ta tashi tsaye domin tunkarar wannan matsalar. A cewar masanan, bayan ƙoƙarin da jami'an tsaro ke yi, iyaye da makwabta da kuma masu unguwanni su ma suna da muhimmiyar rawa da ya kamata a ce sun taka wadda za ta zama rigakafi ga faruwar irin wannan matsalar. Dr. Ibrahim Labaran Ali malami ne a jami'ar Warwick da ke Ingila, kana masani kan harkokin kaucewa fadawa hadari, ga kuma abin da ya shaidawa Haruna Shehu Tangaza.
Eh to, bari mu duba shi daga wurare uku. Na farko, akwai abubuwan da iyaye ya kamata su yi, akwai abubuwan da makwabta ya kamata su yi, kuma akwai abubuwa da community wato al'umma ya kamata su yi. Na farko, iyaye su san cewa haƙƙinsu ne su san inda yaransu a kowane lokaci. Da tsaron yaran da sanin inda yaran suke wancan haƙƙin iyaye ne. So baitin haka, iyaye dole su koya ma yara su san sunayensu. Sun kuma sunayen ba wai sunayensu kaɗai a ce wai Ibrahim ba ko Nura. A'a, yaro ya san cewa sunansu Ibrahim Labaran Ali ko Ezekiel Michael Duniya misali, ya san full sunayen shi, saboda idan abu ya faru kada ya ce sunana Ibrahim ko sunana Ezekiel. Idan kuma an ce sunan babanka sai ya ce daddy. To kagan bai taimakawa. So na biyu, yaro ya san adireshin gidansu, gidanmu namba kaza, layi kaza, anguwa kaza.
Mm.
Tun yaro yana ƙarami shekara 3 ya fara magana, ya san wannan abubuwa.
Mm.
Kuma idan yaro ya ɗan fara girma kaɗan, ya san namban iyayen shi. Amma a koya ma yaro cewa kada ya yi magana ga baƙo.
To ka ce kuma akwai abin da maƙwabta ya kamata su ma su yi, kamar waɗanne abubuwa ne?
Dan kuma na makwabta ya kamata su sa ma yara ido. Wato misali, yaron makwabcinka ya kamata ka san shi. Kuma idan ka gan yaron makwabcinka da wani da baka sani ba, ka tsayar da shi. Yes, makwabci kila an samu wani kawu daga wani gari ya taho ba san shi ba, but still ka zama kana da wancan zuciyar da zaka tsayar da wanda baka sani ba da yaron makwabcinka. Dan kuma makwabta ya kamata a san lambobin juna. Idan yara suna wasa kila da rana haka, tsakan rana ba kowa, a ce musu koma gida. Bai kamata yara suna wasa su kaɗai a titi ba kowa.
Na.
So wannan yana cikin abubuwan da makwabta ya kamata su.
To ɓangaren su kuma al'umma gaba ɗaya da ka ce fa, wato community.
Eh, su community gaskiya su kuma dole su haɗa kai da wannan fahimtar cewa dukkanmu mu san me ke faruwa a unguwarmu. Idan an samu sabon bako, ya kamata a ce an faɗi ma mai anguwa ko an faɗi ma sarki ko an faɗi ma DPO. Kuma makwabta, idan an akwai wannan matsala sosai a unguwa, to ya kamata a samu ɗan lokaci a zo a zamna a yi meeting, a samu wani irin kaman yadda za a yi dabaru na tsare wa yara. Dan idan an ɗan je sama kaɗan, su polisawan da 'yan sanda da 'yan NDLEA da kana ganin su a tsakiyar titi a kowane lokaci, don girman Allah idan sun gan mutum da yaro da is looking suspicious wanda ba gane wannan ɗinsu ba, su tambaya.
Wasu lokutan za ka ga abubuwan suna faruwa da yaran ne akan hanyarsu ta zuwa ko dawowa daga makaranta. Akwai wasu matakai da kake gani ya kamata makarantu tare da haɗin gwiwar iyaye su ɗauka?
Tabbas ya kamata a ce sanda ake ma registration na yaro a rubuta wane ne zai dinga zuwa ɗaukan yaro. Kuma ran da za a samu wani daban da zai ɗauka, To dole sai an bada number, ko kuma kamar nan a nan Turai sai ka bada code.
Mm.
Idan baka bada code ba, ba za a release maka wancan yaro ba. Eh, akwai talauci, akwai matsaloli, suka gan public school zaka gan ƙananan yara suna komawa gida su kadai. To idan har mutum yaron shi guda ɗaya ne, to ya kamata iyaye, yana cikin haƙƙin mu, idan mutum yana da yaro shi kadai a dinga raka yaro zuwa gida.
Dr. Ibrahim Labaran Ali, malami a Jami'ar Warwick da ke Ingila, kana masani kan harkokin kaucewa fadawa haɗari. To a jihar Rivers da ke Najeriya ana ci gaba da nuna adawa da zanga-zanga ta siyasa tun lokacin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kafa dokar ta ɓaci a jihar mai arzikin man fetur. A wani yanayi da na baya-bayan nan dai shine ya ajiye aiki da wani babban alkalin kotu magistrate a jihar Ejike George ya yi saboda nuna adawarsa da naɗa Vice Admiral Ebert Ibas mai ritaya a matsayin kantomar riko na jihar, biyu bayan dakatarwa da shugaban ƙasar ya yi wa zababben gwamnan jihar Siminalayi Fubara har na tsawon watanni 6. A cikin wasiƙar murabus ɗinsa, George ya bayyana rashin jin daɗinsa kan yadda yake zargin mulkin soji a jihar. Ga dai rahoton Umar Shehu Elleman.
Murabus ɗin da babban alkalin kotun majistare Ejike George ya yi na ci gaba da haifar da cece kuce, inda mutane da yawa ke ci gaba da tofa albarkacin bakin su tun bayan dakatar da zababben gwamnan jihar da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi sakamakon dambarwar siyasar jihar da ta ci ta cinyewa. Masu suka dai na zargin cewa matakin da kantoma yake a kai na gurgunta tsarin demokuraɗiyya da kuma yadda suke zargi an tattara ƙarfin gwamnatin jihar Sukutun fiye da kima a hannun mutum ɗaya. A cikin saƙon takardar murabus ɗinsa, George ya nuna matuƙar rashin jin daɗinsa cewa ana naɗe-naɗe da gudanar da mulkin gwamnatin jihar tamkar ana cikin mulkin soja ne. Alhaji Yahaya Wunti mai sa ido ne kan harkokin siyasar jihar Rivers.
Tabbas babban alkalin majistire a nan jihar Rivers ya ajiye aikinsa, yana nuna cewa ya yi haka ne domin adawa da yake yi da kakaba dokar ta ɓaci tare da naɗa kantoma a jihar Rivers, wanda ya ce shi ba zai iya aiki da shi ba domin ya saba ma kundin tsarin mulki.
Daura da murabus ɗin da alkalin kotun ya yi, ƙungiyoyin mata a jihar Rivers sun hallara domin bayyana goyon bayan su ga dokar ta ɓaci, suna masu cewa matakin ya zama dole domin dawo da zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar. A cewar Wunti, wasu mazauna jihar na zargi cewa akwai hannun gwamnati game da zanga-zangar da matan suka gudanar domin nuna goyon baya kan dokar ta ɓaci a jihar.
An samu wasu mata sun fito suna zanga-zanga suna goyon bayan kakaba dokar ta ɓaci, wanda hakan ya sa al'umma suke ganin cewa kamar gwamnatin jiha ce suka sa waɗannan mata su zo su yi wannan zanga-zanga. A makon da ya gabata an samu ƙungiyoyin mata da ma wasu ƙananan hukumomi na jihar Rivers sun fito sun yi zanga-zanga suna Allah wadai da matakin da gwamnatin tarayya ta ɗauka na ƙaƙaba dokar ta ɓaci. Haka kuma ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya ta ɗage taronta na ƙasa da ya kamata ta yi a nan jihar Rivers, ta koma da shi jihar Enugu, wanda ta ce hakan ta yi ne domin adawa da ƙaƙaba dokar ta ɓaci a jihar Rivers.
Sai dai masu suka na cewa ana amfani da dokar ta ɓaci ne a matsayin wata hujja mai nasaba da buƙatu iri na siyasa. Shugaban ƙasar Najeriya ya kare matakin da ya ɗauka cewa an sanya dokar ta ɓacin ce domin dawo da zaman lafiya da ci gaban jihar sakamakon rikicin da ya ƙi ya cinyewa tsakanin 'yan majalisar dokokin jihar 27 masu goyon bayan tsohon gwamnan jihar Nyesom Wike da kuma gwamnan jihar da aka dakatar Siminalayi Fubara. Murabus ɗin da alkalin kotun ya yi da kuma martanin ƙungiyoyi daban-daban na nuna sarƙaƙiya da jihar Rivers ke fuskanta. Abin jira a gani shine yadda lamarin zai kaya da kuma irin tasiri da makomar al'ummar jihar za ta kaya kafin ko bayan cikar wa'adin watanni 6. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
A Ghana kuma mahukunta a ƙasar ne suka haramta baƙi daga ƙasashen ƙetare gudanar da harkokin kasuwancin zinari a ƙasar. Sabuwar dokar za ta soma aiki daga ƙarshen watan Afrilu. Daga yanzu sabuwar hukumar da aka samar ta Ghana Gold Board ke da alhakin saye da sayarwa da kuma fitar da zinari a ƙasar. Ga rahoton Zulaiha Abubakar.
Gwamnati ta ware dala miliyan 279 ga sabuwar hukumar don saye da fidda akalla tan 3 na zinare kowane mako. Ministan kuɗi Dr. Cassiel Ato Forson ya ce hakan zai taimaka wajen haɓaka musayar kuɗaɗen waje, sannan zai daidaita kuɗin ƙasar. Ba za a sake barin dillalan zinare su fidda kayan ado ko zinare mai ƙaramin nauyi waje daga Ghana ba. A yanzu an soke lasisin dillalan gida da na ƙasashen ƙetare.
Masu son saye ko ɗaukar zinare kai tsaye daga hukumar zinare ta Ghana za su nemi sabon lasisi daga wata mai kamawa. Gwamnati ta ce an ƙirƙiri tsarin ne don daidaita yadda ake saye da fidda zinaren ƙasar, kuma an bayar da wa'adi kafin a fara aiki da tsarin. Wata sanarwa da kamfanin kasuwancin ma'adinai PMMC ya fitar ta ce lasisin da ministan da ke kula da harkokin haƙar ma'adanai ya baiwa mutum guda ko kamfanin haƙar ma'adanai ya daina aiki. Shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar Ghana Kwaku Epa Isune ya shaidawa BBC cewa duk da cewa sun goyi bayan shirin, amma za su so gwamnati ta ba su damar haɗa gwiwa da masu zuba jari a ƙasashen waje don samun damar saye da kuma fidda zinare ƙarƙashin hukumar zinare ta Ghana. Ya kuma ce gwamnati ba za ta iya samar da isassun kuɗaɗen shiga da za ta sayi zinare da su ba, duk da cewar ba a ƙirƙiri hukumar zinare ta Ghana don kula da masu haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba kawai. Masu sharhi na ganin sabon umarnin zai sanya masu haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba su daidaita ayyukansu don su samu damar sayar da zinare a ƙasar. Ghana ce kan gaba wajen samar da zinare a nahiyar Afirka. Hukumomi na fatan sabon matakin zai taimaka wa ƙasar wajen ƙara samun riba.
A gaida Zulaiha Abubakar. Ma'aikatar lafiya a Iraki ta ce sama da mutum 100 ne suke fama da matsalar numfashi sakamakon guguwa mai cike da ƙura da ta daidaita tsakiya da kudancin ƙasar. Ga Raliya Zubairu da ƙarin bayani.
Hotunan da aka yada a intanet sun nuna yadda sararin samaniya ya turnike da ƙura mai launin ruwan goro. An kuma samu katsewar wutar lantarki yayin da aka sauke tashi da saukar jiragen sama a yankuna da dama. Makarantu da kasuwanni sun kasance a rufe, sannan asibitoci sun cika makil da marasa lafiya. Hukumar hasashen yanayi a Iraki ta ce an samu tashin guguwar ne sakamakon rashin zubar ruwan sama da ya janyo fari a ƙasar. Guguwar dai mai cike da ƙura ba sabuwar aba ba ce a ƙasar Iraƙin, amma masana sun ce ana samun ƙaruwa a yawan guguwa mai cike da yashi, kuma al'amari ne da ke da alaƙa da sauyin yanayi. Wani jami'in lafiya a lardin Muthanan da ke kudancin Iraƙin ya ce an kawo mutane 700 asibiti saboda suna fama da matsalar numfashi. Haka kuma mutum fiye da 250 ne aka kai asibiti a yankin Najaf, yayin da mutum 322 ne, ciki har da yara ƙanana, aka kai asibiti a lardin Diwaniya. Akwai kuma ƙarin wasu 530 a asibitocin da ke yankunan Dirkar da kuma Basra. Iraki dai na cikin ƙasashen da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce za su fuskanci matsala sakamakon sauyin yanayi. Wata matsananciyar guguwa mai cike da yashi da aka samu a shekarar 2022 ta yi sanadin mutuwar mutum guda, sannan an yi wa mutane fiye da 5,000 magani sakamakon rashin lafiya mai alaƙa da numfashi.
A gaida Raliya Zubairu, ga kuma Muhammad Abdu da labarin wasanni.
Hukumar ƙwallon kafa ta Arewa da Tsakiyar Amurka da yankin Caribbean da ake kira CONCACAF ta caccaki shawarar da aka bayar cewar a fada da gasar kofin duniya 2030 da tawaga 64. Shawarar da hukumar ƙwallon kafar kudancin Amurka ta bayar ba ta samu shiga ba a wajen hukumar ƙwallon kafar Turai UEFA da ta Asia AFC. Za a gudanar da gasar kofin duniya 2030 a Spaniya da Morocco da Portugal, yayin da za a fara wasannin buɗe labulan gasar a Argentina da Paraguay da kuma Uruguay. Za a fafata a Amurka da Canada da Mexico a gasar kofin duniya da aka faɗaɗa da tawaga 48 maimakon 32 da aka saba na al'ada. Lionel Messi yana da burin taimaka Argentina ta kare kofin duniya wadda ta lashe a Qatar a 2022, kamar yadda takwaransa Luis Suarez ya sanar. Messi, wanda zai cika shekara 38 nan gaba, bai fayyace shirye-shiryensa ba don tunkarar gasar da za a Amurka da Canada da Mexico a 2026. Mai Ballon d'Or takwas shine fitaccen dan wasa a gasar da aka yi a Qatar, kuma tuni Argentina ta samu tikitin shiga wasannin baɗi. Messi ya fara buga gasar kofin duniya yana da shekara 18 a 2006, wanda ya halarci ta 2014 da 18, sannan suka lashe 2022 a Qatar. Mai ƙungiyar Bournemouth Bill Foley zai je Ingila a ƙarshen mako domin kulle yarjejeniyar tsawaita zaman koci Andoni Iraola. Attajiri kuma ɗan kasuwa Foley, ɗan ƙasar Amurka, zai kalli wasan da ƙungiyar za ta yi da Crystal Palace a Premier League ranar Asabar. Kocin ɗan ƙasar Spain mai shekara 42 na taka rawar gani tun bayan da aka damƙa masa ƙungiyar a 2023. Burma tana mataki na takwas akan teburi mai fatan neman gurbin gasar zakarun Turai a baɗi.
Daga ƙarshe, Carlos Alcaraz ya kai dab da na kusa da na ƙarshe da ƙyar da gumin goshi a Barcelona Open bayan doke Ethan Quinn a ɗazun nan. Ɗan ƙasar Spaniya wanda yake na biyu a ƙwallon tennis a duniya ya kai bante da cin 6-2 da 7-6 da 8-6 hannun wanda yake na 126 a duniya.
To madalla, a gaishe da Muhammad Abdu, a kuma gaida Raliya Zubairu da ta tsara shirin. Muhammad Fatawul ya sada ni da ku. Sunana Umaima Sani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa a kwana lafiya.